Labarai da ɗumi da suke fitowa kai tsaye daga yankin dajin jihar Zamfara. Rundunar Operation Hadarin Daji ta samu nasarar ragargazan sansanin 'yan bindiga da ke dajin Tsotsari da ke Kankasha, ƙaramar hukumar Tsafe a cikin jihar Zamfara. Mazauna Madina suka sanar da manema labarai hakan a ranar Laraba, inda suka ce lamarin ya auku ne yayin da sojoji suka kai samame ƙauyen Getawa, unguwan Kaɗe da ƙauyen Mai Galma. A cewar majiyar, yayin da 'yan bindiga suka nemi tserewa daga sojoji, sun yasar da babura da shanu da suka sace, inda sojoji suka bi su suna ta harbin su. Rundunar sojojin ne sun samu nasarar tarwatsa sansanin 'yan bindiga da kuma kashe dubbannin 'yan bindiga tare da ƙwace tarin makamai. Masu sauraro, kafin mu gunduma ga gundanar labaran, muna so dan Allah dan Annabi da ku tsaya ku saurari wannan rahoton irin gagarumin nasarar da rundunar sojin suka samu akan 'yan tada kayan baya 'yan bindiga da ke yankin dajin Zamfara. Musamman dai sojojin dama sun fusata ne da kuma fitar niyyar ɗaukan fansa akan kashe DPO da 'yan sanda akan kashe DPO 'yan sanda da rundunar 'yan bindigan suka yi. A sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, kafin mu kai ga sake muku gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe game da danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Rundunar sojojin Najeriya ta Operation Haɗin Kai ta lalata sansanin 'yan bindiga da ke dajin Tsotsari da ke Kankashe, ƙaramar hukumar Tsafe da ke cikin jihar Zamfara. A ranar Laraba, wata majiya cikin mazauna Mada ta sanar da jaridar The Channel TV cewa a ranar Talata rundunar Operation Haɗin Kai ta kai samame ƙauyen Getawa, unguwan Kaɗe da kuma ƙauyen Mai Galma, inda ta ci karo da 'yan bindiga sun koro shanun da suka sace daga al'umma. Kamar yadda majiyar ta shaida, yayin da 'yan bindigan suke ƙoƙarin tserewa daga rundunar sojoji sun buɗe musu wuta, daga nan suka saki shanun satar suka fara gudu. Nan take sojoji suka bi su suna ci gaba da harbi da kuma kashe su. Sakamakon samamen an hallaka ɗan ta'adda ɗaya, sannan an kwato babura da shanaye da dama da suka sace da kuma wasu tarin 'yan bindigan da aka kashe. Rundunar sojojin sun gano wani sansanin 'yan bindigan. Majiyar ta ci gaba da bayyana yadda sojoji suka gano sansanin 'yan bindiga da ke ƙauyen Ƙyankashi da Tsotsari, inda suka yi musayar wuta da 'yan ta'adda waɗanda bayan jin ragargaza suka tsere cikin daji. Ya ƙara da cewa sojoji sun bincika sansanin tsaf inda suka lalata shi, sannan yanzu haka sun mamaye ƙauyukan suna ci gaba da bincike ko'ina. Sojojin ƙasa da na sama suka haɗa kai wurin tarwatsa 'yan ta'addan. A cewar majiyar, rundunar Operation Haɗarin Daji da sojojin sama sun afka wa sansanin shugaban 'yan bindiga nan wato Hamza Dogo da ke ƙauyen Busha cikin ƙaramar hukumar Tsafe a cikin jihar Zamfara, wato a ranar Lahadin da ta gabata. Rundunar sojojin Najeriya dai da kuma taimakon rundunar sojojin saman Najeriya, yayin da suka yi haɗin gwiwa suka tarwatsa sansanin wato shugaban 'yan bindiga Hamza Dogo da ke ƙauyen Busha a cikin ƙaramar hukumar Tsafe a jihar ta Zamfara. Ya bayyana yadda Hamza Dogo da yaransa suka addabi mazauna Tsafe da Mada, kuma farmakon da sojojin suka yi ya tarwatsa sansaninsu, inda yanzu haka dai suna cikin halin tashin hankali. 'Yan bindiga sun addabi ƙaramar hukumar Tsafe da farmaki don kusan kullum sai sun hallaka jama'a tare da garkuwa da wasu. Sannan kuma a yankunan jihar Borno za ku ji yadda sojoji suka ragargaje ƙungiyar ISWAP a wani ƙauye mai suna Askira Uba, sun kashe 'yan tada ƙayan baya ta Boko Haram sama da 50 tare da ƙwato wasu makamai. Mai alaƙa da wannan, rundunar Operation Haɗin Kai ta sojojin Najeriya da ke arewa maso gabas ta samu nasarar hallaka manyan ISWAP guda 50 a ƙaramar hukumar Askira Uba. Hedikwatar tsaron Najeriya ta shafinsu na Facebook sun bayyana yadda sojoji suka yi gaba da gaba da gaba da ƙungiyar 'yan tada ƙayan ba ta ƙungiyar ISWAP, wanda har lalata mu suka kayan aikinsa suka yi. Wato dai wannan harin dai sojojin Najeriya sun samu nasarar tarwatsa 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP tare da lalata musu wasu manya-manyan tarin makamansu. Sai dai kuma tabbas rundunar sojojin ba ƙaramin gagarumin nasara suke samu a cikin 'yan kwanakin nan ba.
Musamman a irin wannan farmakin da suke kai wa rundunar 'yan tada ƙayan baya. Yanzu haka dai 'yan bindigan da suke yankin ariyar jihar dajin Zamfara, wato ƙarƙashin jagorancin shugaba Hamza Dogo, suna nan suna cikin halin ha'ula'i sakamakon irin yadda rundunar sojoji suka tarwatsa sansanin su. Ba masu da wata madafa inda za su tsaya domin ci gaba da wata fafutukar har su samu nasarar kai gari, suna ci gaba da kwashe mutane tare da kashe al'umma. Domin tabbas zai rundunar sojojin sun samu gagarumin nasara akan sansanin 'yan bindigan Hamza Dogo, yayin da mazauna yankin suke bayyana wa manema labarai akan cewa kusan kullum dai sai rundunar 'yan bindigan sun shigo cikin gari tare da sace mutane da kuma yin garkuwa da su da kuma kashe wasu. Kuma kazalika 'yan bindigan sun takura wa 'yan ƙauyen Mada da ke ƙaramar hukumar Tsafe a cikin jihar ta Zamfara. Rundunar 'yan bindiga suna ci gaba da kwashen kashinsu a hannu jim kaɗan bayan da rundunar 'yan bindigan suka sheƙe DPO da kuma wani soja tare da harbe wani kwamandan sojoji, tare kuma da jima wasu sojojin rauni wanda a yanzu haka dai suna kwance a gadon asibiti. Sakamakon haka ne dai ya sa rundunar sojojin Najeriya suka fusata, suka bazama daji yadda kasan wata zaki mai yadda kasan zaki ne ke jin yunwa, suka bazama cikin daji domin ɗaukar fansan abin da aka yi wa jami'an nasu. Cikin ikon Allah dai rundunar sojojin sun samu nasarar tarwatsa sansanin 'yan bindiga da kuma kwato babura tare da makamai hatta da shanukan da 'yan bindigan suka sace wa al'umma. 'Yan bindigan dai a lokacin da barin wuta ta yi barin wuta, nan take 'yan bindigan suka cika rigarsu da iska suka gudu suka bazama cikin daji. Duk da rundunar sojojin Najeriya sun bi cikin dajin, amma har yanzu ba samu nasarar sheke wato shugaban nasu Hamza Dogo ba. Sannan masu sauraro, kun ji dai irin rahotannin da gagarumin nasarar da rundunar sojojin Najeriya na ƙasa tare da haɗin gwiwar rundunar sojojin Najeriya na sama suka samu a wato arewa maso gabas a yankunan jihar Maiduguri, wato a wani gari da ake kira da suna Askira Uba, yayin da rundunar sojojin suka kashe 'yan tada ƙayan ba ta ƙungiyar ISWAP sama da guda 50 tare da raunata wasu da kuma lalata musu tarin makamai. Tabbas dai rundunar sojojin Najeriya sun yi matuƙar samun gagarumin nasara akan 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP. Masu sauraro, idan ba kuma ta ba dai ƙungiyar ISWAP dai su ne dai wanda suka kawo ƙarshen ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar Boko Haram. Domin ƙungiyar ISWAP su ne dai suka kashe shugaban 'yan tada ƙayan baya wanda kuma da suna Abubakar Shekau. Tuni dai ƙungiyar ISWAP ɗin suka fara cin karensu ba babbaka, amma a halin da ake ciki dai yanzu dai daga cikin kaso 100 an rage musu ƙarfi kusan kaso 60. Domin tabbas ɗin ƙungiyar 'yan tada ƙayan baya ta ƙungiyar ISWAP suna ci gaba da shiga tashin hankali sakamakon rashin samun gagarumin ƙarfi da kuma rashin samun tallafi da kuma tarin kayan aiki. Tabbas dai yanzu rundunar ba ƙaramin koma baya suke ba sakamakon irin barin wuta da kuma ruwan baman da sojojin Najeriya ke ci gaba da zazzaga musu. Masu sauraro, 'yan takaitattun rahotannin kenan. Muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan irin wannan gagarumin nasarar da rundunar soja suka samu. Sannan masu sauraro, muna so da ku bayyana mana wani irin fata kuke ƙasar mu Najeriya da kuma sojojin ƙasar Najeriya.